Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 1 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Sakamakon hitawar da babban wakilin al'umma mai kare gwamnati, cewa da Procureur de la République, ya yi a cikin kafar watsa labarai ta talabijin ta Jamhuriyar Nijar. Ko lokacin da ya zo aka miƙa mishi ita, don mun san babu wani bincike ko guda da ya gudanar akan wannan al'amari. Shin ya yi tunanin gamuwar shi da Allah mahaliccin kowa da komi? Lokacin da yake karanta wannan takarda, shin ya yi tunani da cewa za ya amsa tambayoyin kwanciyar kabari? Abin da muka ji wannan bawan Allah ya faɗi. To in dai har dai ya yi wannan tunani, to na san a jiya bai yi kwanan ƙwarai ba. Kuma na san duk wani wanda ke da gutsuran tsoron Allah a cikin zuciyar shi, jiya ya yi kwanan baƙin ciki. Mun yi tamahar lokacin da suka sharara makamanciyar wannan ƙarya, to sun yi nadamar abin da suka faɗi sakamakon Allah wadde da tohin alatsi ne da duniya baki ɗaya ta yi musu game da wannan ƙarya maras misali wadda ba ta da ma kima a cikin jerin ƙaryayyaki da ake yi a cikin duniya. Saboda daidai abin da kakakin waɗannan sojoji ya hito ya kwaɗi, to ba ragi ba ƙari shine abin da shi wannan procureur ya zo ya ƙara maimaitawa. Na yi imanin cewa duk inda alkalai suke a cikin wannan ƙasa, waɗanda adda gaskiya da riƙon amana a cikin zuciyoyinsu, sun san da wannan bawan Allah ya yi ganganci. Ya yi ganganci saboda ko passation de service bai yi ba. Kawai ido liƙe, watakila son riƙe mukamin na Procureur de la République ne ya ingiza shi, tsoro ne aka bashi, kwaɗayi ne, tsaba son abin duniya ne, ko kuma a'a, ƙeta da hasada da baƙin ciki ce kenan tana gurgurar shi, su ne abubuwan da suka ingiza shi karanta wannan takarda. Shi ma waɗannan tambayoyi lokaci za ya ba mu amsa, saboda lokaci shine babban alkali wanda ke mai da kowa a mazamanin shi ta ainihi. Abubuwan da ya ambata ciki game da abin da suka kira yunkurin tserewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya so ya yi. In mai faɗi baya da hankali, to kai mai saurare ya kyauta a ce kana da hankalinka. Wuri irin da shugaban ƙasa, wuri mafi ingancin tsaro shine wuri wanda shi kowane wuri matakan tsaro. Wurare get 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 ke da kwai waɗanda sai ka ƙetare wannan, ka ƙetare wannan, kuma duk inda ka zo sai an bincike ka. Wurare ne wanda hasken wutar lantarkin kaɗai da adda kwai ma, to ƙaƙa za a yi a ce mana shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tare da rakkiyar mutane bakwai waɗanda suka haɗa da mai ɗakin shi da ɗan shi da masu yi masa hidima su guda uku, sa'an nan da kuma wato wasu daga cikin masu kula da lahiyar shi. Wai sun ƙetaro sun taho taƙim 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 taƙim, duka jerin waɗannan get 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 kin da ke da kwai suka ƙetare su, babu wanda ya gane su, babu wanda ya ji labarinsu. Amma ƙaƙa hankali za ya ɗoka a ce wai mutumin da ke yunƙurin tserewa wai ya ɗauko har da su casserole da antenne parabolique da kuma ordinateur da wasu bage-bage da kuɗi da kayayyakin 'yan kunne na mata da sauransu. Gashi nan dai kai dai abu baya da kan gado. Antenne parabolique da aka ce shugaban ƙasa da waɗanda ke mai rakiya sun ɗauko, shin har da kayayyakinta? Shin Bazoum kin ne da kan shi a riƙe da ita, ko mai ɗakin shi, ko ɗan shi Salim, ko kuma a'a ɗaya daga cikin hadimman shi? Hwaihwan ne, dekodar ne, ko kuma har da kabul? Ordinateur da bage da jikkuna da aka ɗauko, wane ne ke ɗauke da su? Mutanen da aka ce a'a jefe an ba su maƙudan kuɗi domin su hidda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To kaka aka yi kuma cikin karatun shi da procureur ya faɗa ma mutane, ya yi zancen cewa a'a, mutum biyu ne kirt suka dakatar da wannan tawaga ta mutum bakwai. Shin waɗanda aka ce an ba kuɗi suna ina? Sa'an nan kuma motar da ake cewa an kawo ta, ƙaƙa za a yi mota har ta zo wajen fadar shugaban ƙasa wanda babu wanda ya gane ta, kuma cikin sama lelan dare, wai ƙarfe 3:05? Ƙaƙa za a yi? Wace irin ƙasa ce muke ciki? Wani irin tsaro ne ke da ku cikin ƙasanmu? Sa'an nan kuma mun gode ma Allah, mun ji daɗi duk da ƙaryar da suka hito suka sharara. Mutumin da ya shekara 2 yana jagorancin wannan ƙasa cikin gaskiya da adalci.
Aka ce ba a samu komi cikin gida ne ba sai miliyan 80 da wasu 'yan ƙwarorin kuɗi da wasu talhuna da dai sauransu. To wanda bai sani ba shi sani. Wannan babba alama ce wadda take nuna cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba ɗan handama da babakere ba ne. Kuma sa'an nan talhuna da wasu abubuwa da aka ce an zo an ɗoka. Ai akwai hadiman shi waɗanda suna da talhuna, akwai yadda kankin shi, akwai gartakwarkin shi da sauransu. Abu ne wanda aka yi ba zata ba tsammani, kawai da sahi aka waye gari aka ce an hana mu shugaban ƙasa hitawa daga cikin gidan shi. Kuma gar amince cewa gidan shugaban ƙasa ne aka zo makwanin shi, aka yi kwana 2 ana balkane, kuma ba a samu komi sai wagga shiririta da aka faɗi. Kenan alhamdulillahi jama'a 'yan ƙasa masoya Bazoum, ba ku yi zaɓen tumun dar ba, Bazoum bai kumyata mu ba, Bazoum bai ba mu kumya ba. Tun da dai mutanen ga duk da keta da baƙin ciki da hasada da ƙarya da tuggu da makirci da suke nan suna ƙulla mu wannan bawan Allah, har yanzu dai babu wata hujja ƙwaƙƙwara da suka kawo. Aka ce Ben Hamai bawan Allah wai yana cikin sécurité rapprochée. To a tai a kwaro tun daga garin su zo Tawa inda ya lakwal, a zo Yamai inda yake rayuwa, a tambaya wasan Ben Hamai cikin harkar soji. Jama'a, wanga abu gayya ba ku mamaki ko guda, saboda a tarihin duniya irin waɗanga makirce-makirce sun saba kwaruwa, kuma Allah na gwada mana su don su zame mana izina, su zame mana aya. Kowa daga cikin ku masu kallon mu da sauraron mu ya tambayi malamin garinsu ko anguwarsu ko kuma na gidansu, ya yi mai kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Shin wani irin tuggu da makirci aka kulla mai, kuma daga ina abin ya hito? Sun yi ingiza, sun yi tunkuɗa, abin ya buwaya. Shin mutumin da aka zo aka yi ma barazana iri-iri, ga dusar, ga kanan wane ne, kalar bindiga babu irin wadda babu, aka zo aka kewaye inda yake, saman ɗaki, ƙasa, dabra, ko ina, barazana wadda aka yi mai babu irinta, amma ce shi baya can amanan mutanen Nijar, saboda shi 'yan Nijar suka ce ya je ya wakilce su, kuma suka rantsar da shi da Alkur'ani mai tsarki akan za ya kamanta gaskiya da riƙon amana. Kuma kowa ya ji abin da Bazoum ya kwaɗi, ya ce daga ranar da ya yi rantsuwa shi shugaban ƙasa ne, shugaban jamhuriya na 'yan Nijar gaba ɗaya, kuma saboda 'yan Nijar gaba ɗaya, ba na wane ba ko na wanci. Waɗannan mutane suna yin ƙaryace-ƙaryace ne domin su ɓadda shiga, domin su sa mu mance da raɗaɗin rayuwa da ƙasarmu take ciki, domin su sa mu mance da halin gaba kura baya sayaki da ƙasarmu ta shiga. Ya kamata wannan al'amari na jamhuriyar Nijar kowa ya sa shiga kanshi. Yau an shiga wata na huɗu ana ƙiƙiƙaƙa, ba gaba ba baya. Wanda ya kira kanshi da cewa ya ƙwace mulki, Allah ya kame shi zam, ba ya hitawa daga cikin ɗaki, ba ya hitawa komi. An kashe ɗiyanmu sojoji, amma kuma ya kasa hitawa. Kenan jama'a, Cani ba shugaba ne ba, wannan ku sa shiga kanku. Yana nan matsayin shi na babban dogarin fadar shugaban ƙasa. Kuma ko yanzu lokaci bai ƙure ma Cani ba, da waɗanda suka sa shi, da waɗanda ke ce mai sai Cani, da waɗanda ke ganin cewa sun ji sun gani, su hito su nemi gafara ga Allah mahaliccin kowa da komi, su maida ma Bazoum kujera tai. A zo a zamana a gaya ma juna gaskiya, masaita ƙasarmu, mu daidaita ta. In har sun yi imani da Allah guda ne, su tausaya ma Nijar, su tausaya ma al'umman Nijar. Ko yanzu Nijar ta galabaita, sun kai ta sun baro, amma kuma babu wanda zai biya wannan abu da tsada gaban tarihi sai waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki, suke da hannuwa dumu-dumu cikin wannan al'amari, da 'yan siyasa da sojoji waɗanda suka ganin sun iya ƙullawa, sun iya banyewa. To ba a makara ba. Allah shi ne Allah, kuma babu wanda ya sai shiga cikin hurumin Ubangiji. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.